Wato yanzu da muke samun labarin cewa an kama Bana, kuma abin da ya faru da Bana yana da alaƙa da mu, saboda kusan dalilin mu zan ce aka kama Bana. Duk abin da ya faru da Bana, muna ɗaya daga cikin wanda zan ce dalilin mu ne. Jama'a, duk wanda ya sani ya san mun je Maiduguri a ta'aziyya ga Barista Nuhu Hamza Dantani na rashin mahaifin shi da yayi, inda muka je muka masa ta'aziyya. Mun tafi wannan ta'aziyya ne daga jihar Kano, inda muka shiga Maiduguri kusan ƙarfe 6 na yamma. Bana na ɗaya daga cikin wanda muka yi tafiyan nan tare da shi, saboda mun haɗa hanya ne da shi daga nan Kano muka tafi Maiduguri. Sannan abin da ya faru, Bana ya kai mu hotel. Bayan mun je mun kama hotel, ma'ana masaukin da za mu kwana, mun fita mu je mu ci abinci. Kafin mu dawo sai muka yadda makullin mu. Bayan Bana ya dawo ya ajiye mu a hotel din, ya tafi gida da motarsa. Har ya je gida wajen matarsa, muka kira shi muka ce, bayan fa ka ajiye mu ka tafi, mun duba makullin ɗakin nan na hotel mun rasa, kuma mun je reception suka ce mana babu wani makulli, amma muna zargin a motar ka muka yadda makullin nan. Sai ya ce mun bari ya zo ya duba. Ya fito motar shi ya duba, bai ga makulli ba. Ya ce mana kai, bari ya dawo hotel din ya zo ya same mu a ga yadda za a yi, tunda masu hotel sun ce ba su da spare makulli na wannan hotel din. Ba ne ya ƙara tasowa ya dawo. Inda ya zo muka nemi key a cikin motar shi muka rasa. Muka ƙara koma reception, suka ce mana ba su da wani key, kuma su ba za su yadda a balla musu ƙofa ba, mu je mu nemo makullin nan. Daga baya muka samu yarjejeniya da masu hotel cewa su nemo mai aikin makulli ya zo ya ɓalla key, a gaya mana nawa ne kuɗin kubar gaba ɗaya za mu biya. Ba na tsaye aka je aka kira mai gyara, ya zo ya ɓalla wannan key, muka biya kuɗi. Ba a gama wannan abun ba sai da muka kai ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2. Ba na a hanyar shi na tafiya gida, a nan ne ya haɗe da 'yan sanda har wannan matsalar ta faru da shi. Kun ga zan iya cewa muna da alhaki, ko kuma in ce dalilin mu ne ba na har yayi dare a garin tafiya gida ya haɗu da 'yan sanda, suka samu matsala na sa'insa har abin ya kawo haka. Dalilin da tun farkon da 'yan sanda suka tara Bana, suka kama motar shi suka tafi da ita a daren, ban fito mun yi magana ba shine mun san jami'an tsaro, kuma a matsayin mu na wanda ba 'yan Maiduguri ba, kwana ɗaya muka yi muka tafi, in dai ba mu yayyafa wa abin ruwa ba, bai kamata mu yi wata magana da za ta ƙara tunzura hukuma mu sa Bana a cikin damuwa ba, in dai ƙaunarsa muke yi. Wannan shine dalilin da yasa ba mu fito mun yi magana akan wannan kadiya ba, duk da mun ga Bana yana ta bidiyo akai. To mu ba mu yi ba ne saboda kan mu ƙara tunzura abin. Amma ku sani, Bana ba ɓarawo ba ne, Bana ba dan Boko Haram ba ne, Bana ba wani mutum ba ne boyayye a cikin Maiduguri. Hasali ma mu dan taimakon mu da ya zo yayi a hanyar tafiya ya samu wannan ibtila'i ya faɗa masa. So abu ne da ba za mu yi shiru ba, za mu bi hanyar da ya kamata domin shi ma mu kare masa mutuncinsa. A yanzu haka Barista Hamza Nuhu Dantani ya shiga cikin wannan abun, ya ce kuma kar mu yi bidiyo na cin mutuncin wani, mu tsaya mu ga iya ƙoƙarin da zai yi domin cire Bana. Da wannan muke jajantawa Bana wannan abu da ya faru da kai. Ba mun ƙi yin magana dan ba ma son ka ba ne, ko dan ba mu da rashin kunyar da za mu iya fitowa mu yi. A'a, ba mu son mu yi magana da za ta yi zafi mu ƙara saka a cikin damuwa, alhalin mu ba a Maiduguri muke ciki ba. Allah ya sa wannan abun ya zo ƙarshe. Su kuma 'yan sanda muna ba su haƙuri, inda aka musu kuskure muna masu ba su haƙuri, su yi haƙuri sake wannan bawan Allah.